Idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri, to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi buƙatar a tsakiya, sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace addu'ar da salati ga Annabi suka ritsa ta, farkonta salatin Annabi, ƙarshenta salatin Annabi, yace to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta. Saboda ka fara yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi, sannan ka faɗi buƙatar, sannan kuma ka ƙara. Sannan ana son naci, tunda abin nan ne ba naka bane. Saboda ka sa naci, kuma in ba a baka ba, ba wanda ya isa ya baka. To ka sa naci, ka nace kana yi, ka nace, kakkai gaggawan cewa ka gaji. Sannan ka halarto da zuciyarka. Kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka, ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi. In kuma yana tafiya, ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da addu'a, amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba. Ya Allah, abu ya rikice. Da Allah ya harhaɗa masa abin da ya rikice ɗin nan ya gyaru, shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai abin ya sake rikicewa. Da za ka ce Allah, abin fa ya rikice. In Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai, sai shikenan kuma sai ba za a ƙara ganin sa ba sai ya sake rikicewa. To ya zama ka san Allah firraha wa shidda, kana roƙon Allah a lokacin yalwa. Idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri, to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi buƙatar a tsakiya, sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace addu'ar da salati ga Annabi suka ritsa ta, farkonta salatin Annabi, ƙarshenta salatin Annabi, yace to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta. Saboda ka fara yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi, sannan ka faɗi buƙatar, sannan kuma ka ƙara. Sannan ana son naci, tunda abin nan ne ba naka bane. Saboda ka sa naci, kuma in ba a baka ba, ba wanda ya isa ya baka. To ka sa naci, ka nace kana yi, ka nace, kakkai gaggawan cewa ka gaji. Sannan ka halarto da zuciyarka. Kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka, ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi. In kuma yana tafiya, ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da addu'a, amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba. Ya Allah, abu ya rikice. Da Allah ya harhaɗa masa abin da ya rikice ɗin nan ya gyaru, shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai abin ya sake rikicewa. Da za ka ce Allah, abin fa ya rikice. In Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai, sai shikenan kuma sai ba za a ƙara ganin sa ba sai ya sake rikicewa. To ya zama ka san Allah firraha wa shidda, kana roƙon Allah a lokacin yalwa. Idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri, to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi buƙatar a tsakiya, sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace addu'ar da salati ga Annabi suka ritsa ta, farkonta salatin Annabi, ƙarshenta salatin Annabi, yace to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta. Saboda ka fara yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi, sannan ka faɗi buƙatar, sannan kuma ka ƙara. Sannan ana son naci, tunda abin nan ne ba naka bane. Saboda ka sa naci, kuma in ba a baka ba, ba wanda ya isa ya baka. To ka sa naci, ka nace kana yi, ka nace, kakkai gaggawan cewa ka gaji. Sannan ka halarto da zuciyarka. Kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka, ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi. In kuma yana tafiya, ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da addu'a, amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba. Ya Allah, abu ya rikice. Da Allah ya harhaɗa masa abin da ya rikice ɗin nan ya gyaru, shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai abin ya sake rikicewa. Da za ka ce Allah, abin fa ya rikice. In Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai, sai shikenan kuma sai ba za a ƙara ganin sa ba sai ya sake rikicewa. To ya zama ka san Allah firraha wa shidda, kana roƙon Allah a lokacin yalwa. Idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri, to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi buƙatar a tsakiya, sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace addu'ar da salati ga Annabi suka ritsa ta, farkonta salatin Annabi, ƙarshenta salatin Annabi, yace to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta. Saboda ka fara yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi, sannan ka faɗi buƙatar, sannan kuma ka ƙara. Sannan ana son naci, tunda abin nan ne ba naka bane. Saboda ka sa naci, kuma in ba a baka ba, ba wanda ya isa ya baka. To ka sa naci, ka nace kana yi, ka nace, kakkai gaggawan cewa ka gaji. Sannan ka halarto da zuciyarka. Kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka, ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa.
Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi. In kuma yana tafiya ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da addu'a, amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba. Ya Allah, abu ya rikice. Da Allah ya harhaɗa masa abin da ya rikice ɗin nan ya gyaru, shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai abin ya sake rikicewa. Da za ka ce Allah, abin fa ya rikice. In Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai, sai shikenan kuma sai ba za a ƙara ganin sa ba sai ya sake rikicewa. To ya zama ka san Allah firraha wa shidda, kana roƙon Allah a lokacin yalwa. Idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri, to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi buƙatar a tsakiya, sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace addu'ar da salati ga Annabi suka ritsa ta, farkonta salatin Annabi, ƙarshenta salatin Annabi, ya ce to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta. To da ka fara yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi, sannan ka faɗi buƙatar, sannan kuma ka ƙara. Sannan ana son naci, tunda abin nan ne ba naka ba ne. So da ka sa naci, kuma in ba a baka ba, ba wanda ya isa ya baka. To ka sa naci, ka nace kana yi, ka nace, kakkai gaggawan cewa ka gaji. Sannan ka halarto da zuciyarka. Kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka, ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi. In kuma yana tafiya ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da addu'a, amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba. Ya Allah, abu ya rikice. Da Allah ya harhaɗa masa abin da ya rikice ɗin nan ya gyaru, shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai abin ya sake rikicewa. Da za ka ce Allah, abin fa ya rikice. In Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai, sai shikenan kuma sai ba za a ƙara ganin sa ba sai ya sake rikicewa. To ya zama ka san Allah firraha wa shidda, kana roƙon Allah a lokacin yalwa. Idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri, to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi buƙatar a tsakiya, sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace addu'ar da salati ga Annabi suka ritsa ta, farkonta salatin Annabi, ƙarshenta salatin Annabi, ya ce to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta. To da ka fara yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi, sannan ka faɗi buƙatar, sannan kuma ka ƙara. Sannan ana son naci, tunda abin nan ne ba naka ba ne. So da ka sa naci, kuma in ba a baka ba, ba wanda ya isa ya baka. To ka sa naci, ka nace kana yi, ka nace, kakkai gaggawan cewa ka gaji. Sannan ka halarto da zuciyarka. Kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka, ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi. In kuma yana tafiya ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da addu'a, amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba. Ya Allah, abu ya rikice. Da Allah ya harhaɗa masa abin da ya rikice ɗin nan ya gyaru, shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai abin ya sake rikicewa. Da za ka ce Allah, abin fa ya rikice. In Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai, sai shikenan kuma sai ba za a ƙara ganin sa ba sai ya sake rikicewa. To ya zama ka san Allah firraha wa shidda, kana roƙon Allah a lokacin yalwa. Idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri, to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi buƙatar a tsakiya, sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace addu'ar da salati ga Annabi suka ritsa ta, farkonta salatin Annabi, ƙarshenta salatin Annabi, ya ce to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta. To da ka fara yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi, sannan ka faɗi buƙatar, sannan kuma ka ƙara. Sannan ana son naci, tunda abin nan ne ba naka ba ne. So da ka sa naci, kuma in ba a baka ba, ba wanda ya isa ya baka. To ka sa naci, ka nace kana yi, ka nace, kakkai gaggawan cewa ka gaji. Sannan ka halarto da zuciyarka. Kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka, ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi. In kuma yana tafiya ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da addu'a, amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba. Ya Allah, abu ya rikice. Da Allah ya harhaɗa masa abin da ya rikice ɗin nan ya gyaru, shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai abin ya sake rikicewa. Da za ka ce Allah, abin fa ya rikice. In Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai, sai shikenan kuma sai ba za a ƙara ganin sa ba sai ya sake rikicewa. To ya zama ka san Allah firraha wa shidda, kana roƙon Allah a lokacin yalwa. Idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri, to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi buƙatar a tsakiya, sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace addu'ar da salati ga Annabi suka ritsa ta, Farkonta salatin Annabi, ƙarshenta salatin Annabi. Ya ce to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta. Saboda ka fara yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi, sannan ka faɗi buƙatar, sannan kuma ka ƙara. Sannan ana son naci, tunda abin nan ne ba naka ba ne. Saboda ka sa naci, kuma in ba a baka ba, ba wanda ya isa ya baka. To ka sa naci, ka nace kana yi, ka nace, kakkai gaggawan cewa ka gaji. Sannan ka halarto da zuciyarka. Kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka, ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi. In komai yana tafiya, ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da addu'a. Amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba. Ya Allah, abu ya rikice. Da Allah ya harhaɗa masa abin da ya rikice ɗin nan ya gyaru, shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai abin ya sake rikicewa. Da za ka ce Allah, abin fa ya rikice. In Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai, sai shikenan kuma sai ba za a ƙara ganin sa ba sai ya sake rikicewa. To ya zama ka san Allah firraha wa shidda, kana roƙon Allah a lokacin yalwa. Idan mutum yana son addu'arsa ta shiga da wuri, to ya fara yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya faɗi buƙatar a tsakiya, sai kuma ya ƙara rufewa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace addu'ar da salati ga Annabi suka ritsa ta, farkonta salatin Annabi, ƙarshenta salatin Annabi, ya ce to wannan addu'a ba ta dawowa sai an amshe ta. Saboda ka fara yabo ga Allah, ka yi salati ga Annabi, sannan ka faɗi buƙatar, sannan kuma ka ƙara. Sannan ana son naci, tunda abin nan ne ba naka ba ne. Saboda ka sa naci, kuma in ba a baka ba, ba wanda ya isa ya baka. To ka sa naci, ka nace kana yi, ka nace, kakkai gaggawan cewa ka gaji. Sannan ka halarto da zuciyarka. Kuma in kana son a dinga amsa addu'a ka, ka dinga yin addu'a a lokacin ma da kake cikin yalwa. Ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Yanzu wani bai san Allah ba sai bai da shi. In komai yana tafiya, ba ruwansa da masallaci, ba ruwansa da addu'a. Amma da abu ya rikice sai gan shi a sahun gaba. Ya Allah, abu ya rikice. Da Allah ya harhaɗa masa abin da ya rikice ɗin nan ya gyaru, shikenan ba za ka ƙara ganin sa ba sai abin ya sake rikicewa. Da za ka ce Allah, abin fa ya rikice. In Allah ya shirya masa shi ya dawo daidai, sai shikenan kuma sai ba za a ƙara ganin sa ba sai ya sake rikicewa. To ya zama ka san Allah firraha wa shidda, kana roƙon Allah a lokacin yalwa.